نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, yau muna 16 ga watan Rajab, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan 1, 2025. Za mu ci gaba da karatun littafi Zadu Sa'im na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala. A yau za mu tashi shafi na 35. Haka ne ko? Ban yi tsalle ba ko? Yawwa. A mala yana tattaunawa wasu al'amuran da sukan faru ga mai azumi a cikin azumi, musamman ma abin da ya shafi ɓangaren kiwon lafiya, wasu al'amura sababbi wanda zamani ya zo da su, wanda zamaninnika da can babu irinsu. Malamai suka nazarce su, shin suna iya karya azumi ko ba za su karya azumi ba? To akwai waɗanda malamai suka tabbatar da ba sa karya azumi, akwai waɗanda kuma suka tabbatar in dai wajen gwaje-gwaje ko wajen aiki na likita aka yi wa mutum yana da azumi, suna karya azumi. To ya malam da ya zo a ƙarƙashin wannan ya tabbatar da abubuwa da dama wanda muka karanta baya wanda ba sa karya azumi, har muka zo ga sa kwalli ga mai azumi, yana karya azumi ko baya karya azumi. Malamai suka tabbatar da cewa magana mafi rinjaye, mafi inganci shine sa kwalli ga mai azumi baya karya azumi, amma abin da ya fi kyau mai azumi ya sa cikin dare domin ya kauce masabanin malamai. Wannan shine mas'alar da muka tsaya kanta. Sai malam ya zo da wata mas'ala wadda ta ce da kusan akwai kusanci na ta fuskar alaka. Ya ce al'adasatu allasiqa. Idan aka ce al'adasatu shine tabarau, wato glass na ido. Amma wannan wani nau'i ne na glass na ido wanda akan yi amfani da su ko don yi wa ido magani ko don wanke ido. Musamman ma ga irin wannan tabarau kuma akan yi amfani da shi don canza kalar ido, don canza kalar ido. Ina fata an fahimta. To kalar ido yadda aka sani, yadda wajen yadda ƙwayar ido yake, to sukan sa wannan din kuma sai ga ya canza kala na abin na idon mutum. Galibi mata sukan yi amfani da shi. To wannan ba tabarau kadai ba, yana tare da wasu ruwa na magani, ruwa na magani wanda idan mutum ya sa wannan ruwan na maganin yakan sulale ya shiga cikin idon mutum. To irin wannan idan mutum ya sa irin wannan din kuma ya shiga cikin idonsa, ko da zai ji dandanon wannan abu a makogoronsa, ba zai karya masa azumi ba. Shi ne malai ce ya juzu lissa'imati isti'mal al'adasatu lasiqa. Yana halatta ga mace mai azumi ta yi amfani da tabarau irin wanda ake mannawa akan ƙwayar ido, wanda ake mannawa akan ido. Wa kadha mahluluha alladhi yatasarrabu ila al-ayn. Haka kuma wato ruwan da akan yi amfani da shi, ko sinadari wanda yake kamar ruwa-ruwa wanda akan yi amfani da shi, wanda idan aka sa wannan tabarau irin wannan ido yakan shiga idon mutum. Irin wannan maganin ko ruwan da akan yi amfani da shi yayin da za a sa wannan tabarau, kafin a sa wannan tabarau yakan shiga cikin ido. To ko da wannan ruwan ya shiga cikin ido, li'annahu bi mathabatil qatra, domin wannan ruwan ko da ya shiga idon mutum daidai yake da wato ruwan da ake diga ma ido, eye drop. Wal qatratu la tufsidu as-sawma ala rajih. Ruwan da ake sanya ma ido, eye drop, baya bata azumi akan magana mafi inganci, akan magana mafi rinjaye wajen malamai. Idan mutum ba shi, wato yayi azumi sai sanya ma maganin ido, ya diga maganin ido a idonsa, wannan ba zai bata masa azuminsa ba. Ko da zai ji dandanon abun a makogoronsa, wannan ba zai bata masa azumi ba. Qala Ibn Uthaymin rahimahullah, Imam Ibn Uthaymin Allah ya masa rahama ya ce, la bas ala sa'im an yuqtira fi ainihi aw udhnihi. Babu laifi ga mai azumi ya diga ruwan ido, wato Maganin ido, ruwan magani na ido a idonsa ko a kunne. Dama galibi magunguna na ido da kunne za ga galibi kusan a hade suke. Duk galibi magunguna da ake akan diga ma ido, to idan ana ciwon kunne ma galibi za ga magunguna ma na diga su a kunne. Yace maganin da ake diga ma ido ko kunne babu laifi don mai azumi yayi amfani da su. Wa in wajada ta'amahu fi halqihi, ko da ya ji dandanan wannan maganin a makogoronsa yayin da ya diga a idonsa ko ya diga abun a kunninsa, sai daga baya ya dinga jin dandanon wannan maganin a makogoronsa, fa innahu la yuftir, to wannan ne ba zai karya masa azuminsa ba. Li'annahu laysa bi aklin, don wannan ne ai ba cin abinci ba ne, ba cin abinci ba ne, wala shurbin, kuma ba abun sha ba ne. Ai abin da ke karya abin azumi, abinci ko abin sha. To wannan ba abinci ba ne, ko ba za a ce da shi me abin sha ba. Wala bi ma'ana huma, kuma dukan su biyu ba sa bayar da abin da ruwa da magani suke bayarwa idan mutum ya abin nan. Don mutum ya sha ruwa yana koshi, irin yana kashe mutum ishin ruwa, sannan ya ci abinci zai kashe masa yunwa. To duk wani abu wanda idan mutum ya saka shi a jikinsa, ko da ba da baki, ba daga bakin abin ya shiga ba, idan zai bayar da ma'anar abinci da abin sha, to shi yana karya azumi. Kuna fahimta? Duk abin da mutum ya yi amfani da shi, sawa'an wato an yi mai allurarsa ne, ko kuwa an sa mai kamar a ce drip haka, amma in ya zamana zai yi aikin da abinci da ruwa yakan yi a jikin mutum, wannan yana karya azumi. To wannan ruwan da maganin ruwan da mutum ya diga a idonsa ko a kunninsa ko ya ji shi makogoro, ba zai karya mai azumi ba, domin asalin na farko shi ba abinci ba ne, sa'annan kuma baya yin abin da abinci yake yi a jikin mutum, baya sa koshi kuma baya kashe ishin ruwa. Shine ma'anar wala bi ma'anahuma. Murattibatil ashifahu, ashifahu ko ashafahu shine jamu na shaffa, shaffa kuma shine lebe. Alam naj'al lahu wa lisanan wa shafatain, aiwa guda biyu kenan, jamu kuma ashafa ko ashifa. Abubuwan da akan sanya ma lebe ko labba domin su yi laushi in sun bushe, kamar yanzu da ake cikin lokacin sanyi ko, sai ga leben mutum ya bushe. To akwai wasu mayukan da aka yi amfani da su ko wasu ruwa haka, idan mutum ya shafa sai ga leben shi yayi mai yayi laushi, zai hana faffashewa ko abin da ya kama da wannan. To mai azumi idan yayi amfani da irin wannan yana karya azumi ko ba zai karya azumi ba? Kamar mutum ya yi amfani da rob ya shafa lebensa, shin wannan din zai karya azumi ko ba zai karya azumi ba? Hukumu murattibati shifa athna as-siyam yajuzu timaliha. Malace hukuncin yin amfani da abubuwan da ke sa lebin ko labba su yi laushi a lokacin azumi, ya halatta mutum ya yi amfani da ma yurattibu shafataini wal anfu min marahima wa nawiha. Ya halatta mutum ya amfani da abin da zai sa lebe guda biyu su yi laushi ko kuwa hanci, abin da mutum zaka shafa cikin hancinka domin hana cikin hancin bushewa. Min marahima, na daga mayuka wanda aka yi amfani da su da abin da ya kama da haka, ya halatta mai azumi zai iya yin amfani da su. Mai azumi yana iya ɗaukar rob ya shafa a cikin abin dinsa, ba zai karya mai azumi ba. Zai iya shafa shi mai a lebensa ko kuwa wani mai daban wanda ba rob din ba, ba zai karya masa azuminsa ba. Malai ce wa kaza ya juzu tabliluha bil ma. Haka kuma ya halatta mutum ya wato ya jike lebensa da ruwa, kamar mutum ya samu ruwa haka ya shafa bakinsa don lebensa ya yi laushi, ko mutum ya sa ruwa a hannunsa ya shaka domin mai a hana hancinsa yin bushewa. Duk wanda ya halatta mai azumi yana iya yi, duk wanda ba sa bata masa azumi. Walakin yahtarizu min an yasila shay'un ila jawfi, sai dai yayi taka tsantsan ya kiyaye kada wani abu ya zarce ya kai cikinsa. Wa idza wasala shay'un min ghairi qasdin fala shay alai.
Idan wani abu yayin da yake so yi irin wannan abubuwa, sai wani abu ya kai ga cikin, ya shiga cikinsa ba da nufi ba, ba da niyya ba, to babu laifi a kansa. Kama law tamadmada fa wasala al-ma'u ila jawfihi, kamar a ce mutum ne ya je wajen kurkuren baki wajen alwala, sai ruwa ya zarce ya shiga cikinsa bila qasdin, ba tare da niyya ba, fa innahu la yuftir bi hada, to azuminsa ba zai karya ba don wannan. To mutum ya yi takatsantsan ya kiyaye kada abun ya zarce ya je cikin cikinsa. Idan abun ya tafi ya shiga cikinsa ba da niyya ba, to har yanzu azuminsa yana nan, ba abin da ya karya masa azuminsa. Asiwaku lis-sa'im, yin asawaki ko abin da ya kama da asawaki yayin azumi ga mai azumi. Asiwaku sunnatun fi jami'in nahar, yin asawaki sunna ce a cikin tsawon lokacin yini gaba ɗaya, sunna ce mai azumi zai iya yin asawaki. Li umumil adilla, saboda gamewar dalilai, dalilan da suka zo na kwadaita da yin asawaki ba su ware cewa banda lokacin azumi ba, sun tabbatar da cewa mutum ya azumi kowane lokaci, ba su ce banda lokacin azumi ba. Kaga zai zama da dalili ne wanda ya ce mai gamamme, saboda haka ya game kowane lokaci, sawa a lokacin azumi ko lokacin da ba na azumi ba. Saboda haka li umumil adilla wa fadlu khuluf fami as-sa'im la yazulu bis-siwak, falalar wato falalan da aka hadisi ya zo ya nuna game da warin bakin mai azumi cewa a wajen Allah ya fi kamshin almisk. To don mai azumi ya yi asawaki ba zai kawar da wannan din ba, ba zai gutsar da, ba zai sa wannan falalar ba zai same shi ba, domin asalin wannan warin ba daga bakin ba ne, daga ciki yake. To ko mai azumi ya yi wannan din, to wannan warin zai ci gaba da mai, za a ci gaba da samunsa. Wannan tiririn, dama tiririn na cikin ya tafasa babu komai, shi ke fitar da wannan warin. Saboda haka domin mai azumi ya yi asawaki ba zai kawar da wannan falalar da aka ce warin mai azumi ce da ita ba. Li'anna mab'athahu min al-ma'ida lal fam, domin mafarin wato wurin da wato inda wannan warin ya ce bubbugowa ya ce tasowa daga cikin tumbin mutum ne, la min al-fam, ba daga bakin mutum ba ne. Saboda haka wala yasta'milu as-sa'im as-siwaka dha an-nakahat, amma mai azumi ba zai amfani da as-sawaki wanda yake da dandano ba. Nakahat, asalin naka shine flavor, wato saboda Larabawa saboda baiwa asawaki mahimmanci, idan aka yanko itatuwa na asawaki sa hada wasu akan jika su, sana zo a busar da su, a hada su da flavor ko na lemun tsami, in kana sai ka dinga jin kamshi kamar lemun tsami, ko na lemun zaki, ko na abarba, ko na ayaba, ko abin da ya kama da haka. Sukan hada asawaki da abin nan. Shi da malai ya ce to mai azumi kada ya amfani da asawaki wanda yake da dandano, kamar wanda yake da flavor, wanda aka hada shi da flavor. Mai azumi kada ya amfani da wannan. Ka ta'amul lemun, kamar wanda yake da dandano na lemu, lemun tsami. Wannan na'ana, da wanda yake da abin nan na'ana, wanda yake da kamshi na na'ana, sai a hada shi da flavor na na'ana. To da haka yayin da mutum yake tauna wannan aswaki yana goge bakinsa, sai ya ringa jin kamshin na'ana. To irin waɗannan mutum kada ya amfani da irin wannan aswaki. Li'anna hadhihi al-idafat, domin waɗannan abubuwan da aka kara akan wannan aswakin, dama ba dandanon sa ba ne, wani abu ne wanda aka hada, waɗannan hade-haden da aka hada da wannan aswaki yanzu, qad tasilu ila al-jawf, sukan zarce su shiga cikin cikin mutum. Saboda haka asawaki wanda yake da dandano irin na wanda wani abu ne wanda aka hada da asawakin, ya zama yana ba da dandanon ko na lemun tsami, ko na na'ana, ko ya ba da na abarba, ko ya ba da na apple, ko ya ba da na rumman, ko ya ba da na zai, ko abin da ya kama da wannan. To irin wannan asawaki kada mutum ya yi amfani da shi, domin yayin da mutum ya ce amfani da wannan din, yakan zarce ya shiga cikin cikin mutum. Amma inda asawaki yana nan yanda yake, sai idan mutum ya amfani da shi babu laifi, ba wani abin da ya samu azumin sa. Min fiki Mu'adh radiyallahu anhu, yana daga wato daga cikin fahimtar da Mu'adh bin Jabal, Allah ya kara masa yarda, yayi. Kila li Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, an ga mu Mu'adh bin Jabal, sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara masa yarda, cewa annasu yakrahuna siwaka lis-sa'imi ashiya. Yace mutane suna karhanta yin asawaki ga mai azumi bayan azahar. Ashiya shine bayan azahar, shine ya ce ba'da zuhur, ma'ana bayan azahar. Yaqulu, suna cewa la khulufu fami as-sa'im atyab inda Allah min rihil misk. Suna cewa wato warin bakin mai azumi ya fi daɗi a wajen Allah fiye da kamshin almisk. Sai sa su ce karhanta mai azumi cewa kada yi asawaki, suna ganin cewa idan mai azumi yayi asawaki, wannan zai kawar da mai wato wannan wari na bakinsa. Sai aka gaya Mu'az bin Jabal, fa qala Mu'az radiyallahu anhu, Mu'az dan Jabal Allah ya kara masa ya ce subhanallah, laqad amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biswak. Yace subhanallah, me ke ga haka? Ai manzala ya umurce su da yin asawaki. Hina amarahum wa huwa ya'lamu annahu la budda an yakuna li fami as-sa'im khuluf. Manzala ya umarce su da yin asawaki, a yayin da ya umarce su ya san cewa babu makawa dole ne a samu wari ga bakin mai azumi. Wa in istaka, ko da yayi asawaki, wannan warin ba zai iya kawar da shi ba. Wa ma kana billadhi ya'muruhum an yuntinu afwahahum amdan. Saboda haka bai dace a ce saboda umarnin da ya ba su su bar bakunan su da wari ba, su bar bakunan su ya gurbace yana wari haka kawai da gangan, saboda cewa an ce saboda falalar warin, wato saboda falalar da ake samu na tirre ko warin da ya fita daga bakin mai azumi. To don wannan din ba zai zama dalilin da za su bar bakunan su wato ya gurbace ya zama yana wari ba. Domin manzo Allah da ya umarce su da su yi wannan ya san cewa ko sun yi asawaki ba za su iya kawar da mai wannan warin ba, domin asalinsa ba daga baki ba ne, daga tumbi ya ce fitowa. Ma fi zalika min alkhair shay'un bal fi shar. Su bar bakunan su haka ba tare da asawaki ba, babu wani alkhairi a ciki sai dai sharri. Saboda haka su yi asawakin su, asawakin na ba zai iya kawar da wannan falalar da annabi ya ce me na tiriri ko warin da ke fitowa daga bakin mai azumi, wannan falalar da mai azumi zai samu. To wannan ba shi ke nuna cewa su bar bakunan su su lalace su gurbace su ta wari ba, a su yi asawakin su, wannan kuma ba zai kawar da wancan falalar ba, domin ainihin wannan tiririn da ake magana ko wannan warin da ake magana ba daga bakunan su yake ba, daga ciki yake. Wa amma hadithu idza sumtum fastaku bil ghadati wala tastaku bil ashi fa da'if. Malaci amma hadisin da ke cewa wai annabi ya ce idan kun yi azumi ku yi asawaki bil gadati da safe, wala tastaku bil ashi, amma da yamma bayan zawal kar ku yi asawaki. Saboda akwai wannan wani suna cewa ai asawaki ana yin da safe kafin azahar, amma da zaran ai azahar zuwa faduwar rana kada yayi. Malaci wannan hadisi fa da'if, hadisi ne mai da'ifi, bai inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka mai azumi yana da dama yayi asawaki kowane lokaci. Wannan asawaki na da zai yi kowane lokaci sunna ce ga mai azumi a cikin tsawon dukan tsawon yini gaba ɗaya. Sa'annan kuma wannan kuma ba zai kawar da falalar da aka ce mai warin mai azumi ya ce da shi a wajen Allah ba, domin wannan warin ba daga bakin yake ba, daga mai daga tumbin mutum yake, ko mu ce daga cikin mutum yake. Saboda haka sunna ce mai azumi yayi asawaki kowane lokaci a cikin yini na Ramadan yayin da yake ɗauke da azumi. Tazawwaqu ta'am, dandana abinci. Shin mutum yana iya dandana abinci? Ko kuwa a'a, ka je zaka sayi zuma, kana so ka dandana ka ji zuman nan ba shuga ba ne, an fahimci ma'anar? Ko kuwa ba mix, ko kuwa mace ce tana abinci ta sa mi gishiri, ko in abun sha ne misali ta sa shuga, tana so ta ji cewa shin abun ya ji, mutum zai iya dandanawa in ya so ya tofar ko ba zai yi ba? Mala ce la basa lis-sa'imati an tadhuqa at-ta'ama, babu laifi ga mace mai azumi ta dandana abinci in ihtajat ila dhalika, idan ta bukaci haka. Wala yadurru siyama, haka ba zai cutar da azumin ba. Ma lam yanzil shay'un minhu ila al-jawf, muddin wani abu daga cikin abin da mutum ya dandana bai shiga cikin cikinsa ba. Duk abin da ya saya baki aka tofar da shi, shi ce nan bai bata azumi ba. Amma abin da ya shiga baki ya zarce ya je ciki, shi ce bata azumi. Saboda haka ba muddin abin bai shiga cikin cikin mai azumi ba. Fa Fa an al-Hasan al-Basri, an rawaito daga Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama, qala, ya ce la ba'sa an yatata'ama as-sa'imu al-asala was-samna, babu laifi ga mai azumi ya dandana zuma ko mai, don ya gane mai ɗin nan original ne ko ba original ba ne. Babu laifi ga mai azumi yayi wannan. Wa nawihi, da abin da ya kama da haka. Thumma yamujjuhu, sannan ya tofar da shi, sannan ya tofar da shi. Mai azumi, namiji ko mace, yana iya dandana abu, kamar zai sai zuma ko kuwa mai, yana iya dandanawa ya gane cewa wannan zuman original ko ba original ba ne, daga baya sai ya tofar. Kamar mace idan tana abinci, tana so ta gane gishirin yaji, magin yayi daidai, ko kuwa sugar a cikin kunu ko abin da ya kama da haka yayi daidai, tana iya dandanawa, daga nan kuma sai ta tofar. Wannan babu laifi ga mai azumi, yana iya yin wannan. Qala Shaykh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama ya ce wa dhawqu ta'am yukrahu li ghairi haja, dandana abinci makaruhi ne idan babu wata buƙata. Idan babu wata buƙata mutum ya dandana abinci makaruhi ne. Muna fahimta? Amma kaga, amma idan da buƙata, kamar mace da ta ci abinci ko mutum da ya je zai saya abu, yanzu yana so ya gane ya abun yake, ya bai abun nan, kaga wannan saboda bukatuwa ne, babu laifi. Amma ba tare da wata buƙata haka kawai mutum ya dandana abu, wannan makaruhi ne. Makaruhi ne idan bai wuce ba. Amma inda gangan ne ya dandana kuma ya wuce, wannan ya karya masa azumi. Wa fi fatawa lajnati da'ima, a cikin fatawa na malamai masu ba da fatawa, kwamiti na ba da fatawa na dindindin na Saudiya, a cikin fatawoyinsu sun ce lakin la taf'aluhu illa idza da'at al-hajatu ilai. Suka ce sai dai abin da ya shafi dandana abinci, mace ba za ta yi shi ba sai dai idan buƙata ta janyo yin haka. Idan buƙata ce ta janyo yin haka za ta yi, amma haka kawai ba wani ba gair ba dalili mutum ya ga abu ce wai bari ya dandana ya haka, wannan makaruhi ne, bai halatta ba. In kuma wajen dandanawa abun ya zarce har ya shiga cikinsa, to wannan ya karya masa azuminsa. Shamur rawa'ih, shakar abubuwa masu kamshi, kamar mutum ya shaki fulawa ko ya shaki turare, mai turare ya zo ya abu na duka ka shaka ka ji ya abun yake. To wannan ne, ko mutum ya duk wani abu mai kamshi dai mutum ya shaka wannan abun ya lamarin yake. Shamur rawa'ih tayyiba la basa bihi lis-sa'im, shakar ko shinshina abu wanda ya ce mai kamshi babu laifi yin haka dinga mai azumi. Wala yastanshikul bakhur, amma turare al-bakhur, galibi turare bakhur mai wannan mai hayaki ne, wannan turare na ji abin nan, to mutum ba zai kunna shi kuma ya haka yana shaka ba, da wannan abu yana da kauri, an gane ko? To wannan koda ba zai bata azumin ba, gaskiya zai rauna azumin shi. So turare wanda ce al-bakhur ba zai shaka wannan turaren ba. Wal yahdhar mimma yufsidu sawmahu, mutum yayi taka tsantsan daga duk abin da zai iya bata masa azumin sa, aw yankusu ajrahu, ko abin da zai iya tauye ladar azumin sa. Wal yadhkur al hadith al qudsi, da'iman mutum ya ringa tunawa da hadisul qudsi fi madhi sa'im, wajen yabon mai azumin da Allah subhanahu wataala yayi, da Allah ya ce yada'u shahwatahu wa aklahu wa shurbahu min ajli, ya ce shi mai azumi yana barin sha'awarsa da abincinsa da abin shansa li ajli, saboda ni, saboda ni. Haka Allah ya ce ya bar abincinsa, abin shansa, ya bar sha'awarsa saboda ni. Saboda haka kaga duk waɗannan abubuwa dole mutum ya nisance su idan ba wata buƙata ce ta zamo baya da za a yi ba. Na'am. Saumul junub, yin azumi ga mai janaba, wanda janaba na jikinsa zai iya ya tashi da azumi. Idza tala al-fajr ala as-sa'im, idan al-fajr ya keto akan mai azumi, huwa ala janabatin, alhali kuma a lokacin yana tare da janaba, fala yadurru dhalika sawmahu, haka ba zai cutar da azuminsa ba. A cikin dare janaba ya same shi, sai bai yi wanka ba har alfajir ya ceto, sai je yi wankan, ya je yi sallah, azuminsa yana nan, muddin wannan janabar ba bayan cetowar alfajiri ne ya same shi ba. Muna fahimta? Mutum ne ya sadu da iyalinsa a cikin dare, ya tashi ya yi sahur dinsa, bai yi wanka ba har sai da alfajir ya ceto tukun ya yi wanka, ba abin da ya samu azuminsa, azuminsa yana nan. Fa yajuzu ta'khiru ghusl al-janabati wal haid wan nifas ila ma ba'da tul fajr, yana halatta Mutum ya jinkirta, wato jinkirta wankan janaba da haila da nifas halal ne, wanda yana halatta mutum ya jinkirta su zuwa bayan cetowar alfajiri. Mace ce ta samu tsarki na janaba, afwan, na haila ko na nifas tun cikin dare kafin cetowar alfajiri. Kaga sai ta ɗau azumi, sai da alfajiri ya ceto tukuna sannan ta yi wankar in janaba ce ko nifas, babu laifi ga azuminta, sai ta ci gaba da azuminta. Haka kuma ko namiji ko mace janaba ya same shi cikin dare amma bai yi wankan ba sai bayan alfajiri ya ceto, sai yi wankan ya ci gaba da azuminsa, ba abin da ya samu azuminsa. Sai mala ya ce lakin alaihi al-isra bidhalik, sai dai abin da ya kamata wajibi ne yi gaggawa yin wankan li ajli salat, saboda sallah, saboda sallar asuba sai mutum ya gaggawa yin wanka. Wal ihtilam la yufsidu sawma, mafalki baya bata azumi. Mutum ne bayan alfajir ya ceto yana ɗauke da azumi, da safe ko da rana yana kwance sai mafalki sai ya fitar da mani, to wannan ba zai bata masa azuminsa ba, sai dai ya yi wanka, amma azuminsa yana nan. Bi khilafil istimna, sabanin mutum ya yi wasa da gabansa ya fitar da mani, to wannan kan yana bata azumi. Idan mutum ne ya wasa da gabansa har ya fitar da mani, wannan yana bata azumi. Amma wanda bacci ne yayi sai yayi mafalki mani ya fito, sai dai yayi wanka, amma azuminsa bai bata ba. Sai mala ya ce bi khilaf istimna fa innahu yufsiduhu, sabanin istimna mutum yayi wasa da gabansa domin har ya fitar da mani, wannan yana bata azumi. Khurujul madhi wal wadi, fitar mazi da wadi ya yake ga azumi? Al madhi, idan ce mazi, huwa ma'un abyadun lazijun, ruwa ne fari mai yauki, ruwa ne fari mai yauki. Ya khuruju min ar-rajul inda sha'awa, wanda yake fitowa daga namiji yayin da sha'awarsa ta motsa, aw muda'aba, ko yayin da yake wasa da iyalinsa, aw takbil, ko yayin da ya sumbaci iyalinsa. Malace la yufsid bihi sawm fi asahi al-aqwal qawli ulama, wannan baya bata azumi a bisa zance mafi inganci daga cikin zantutukan malamai. Zantutukan guda biyu da malamai suka yi, zance ɗaya wasu sun ce yana bata azumi, wasu suka ce baya bata azumi, amma wanda ya fi inganci shine baya bata azumi. Maziyi baya bata azumi. Mutum ne ya subaci iyalinsa ko ya rungume iyalinsa ko ya yi tunani game da iyalinsa sai ya fitar da maziyi, ba maniyi ba, ya fitar da maziyi, to wannan baya bata azuminsa. Li'anna al-asla adamul butlan, domin asali hukunci na asali shine me ba zai bata azumin ba, domin shi azumi ibada ce, in ka shiga ka shiga, ba za a ce abu kaza ya bata ma azumi ba sai an samu nassi. An fahimci fa? Shari'ar da ta ce za a yi azumi gashi gashi gashi, ita shari'a ce kuma za ta ce kaza da kaza da kaza yana bata azumi. To abubuwan da shari'a ta zo da su ta lissafa suna bata azumi, babu fitan maziyi a ciki. Saboda shine ka'ida ta asali, baya bata azumi. Wa li'annahu yashukku taharruz minhu, kuma shi fitan maziyi abu ne yana da wahalar mutum ya iya kare kansa cewa ba zai fito ba. An fahimci ma'anar? To ita shari'a kuma duk abin da in ta kallafa mutane za a samu wahala da kunci, shari'a sai ta daga. Saboda haka in inda za a ce duk wanda ya azumi idan mazi ya fito to azuminsa zai kare, ya karya azumi, fitan mazi yana karya azumi. To wani kafin a gama azumin sai ga kwana 10 ake bin shi ko kwana 20. An fahimci ma'anar? To kaga tunda abu ne wanda ba za a iya kauce masa ba, to shari'a ba ta sa shi daga cikin abubuwan da mai suke ba ta azumi ba. Sai dai idan haka din ya faru, mutum sai mai sai yi tahara, ya sace alwala, ma'ana zai wanke gabansa kuma ya sace alwala, wanda wannan ya karya masa alwala. Na'am. Wa kadhal wadi, haka kuma wadi. Menene wadi? Wa huwa al-ma'u al-lazij al-ghaliz, shi ruwa ne mai yauki kuma mai kauri, domin shi yana da kauri fiye da mazi. Ya khuruju ba'da al-bawl, shi wadi yana fitowa ne bayan fusari. Da zarar mutum ya yi fusa sai ga ya fito bayan fusari. Wala ladda fi, amma shi fitowarsa babu wani jin daɗi da mutum zai ji a jikin shi, shi ba sha'awa ne ce kawo shi ba. Fa innahu la yufsidu siyam, shi ma baya bata azumi. Wala yujibu ghuslan, wa baya wajabtar da wanka, fitarsa ba zai sa mutum yayi wanka ba. Wa innama alwajib minhu alistinja wal wudu, Abin da ce wajaba idan wadi ya fito shine mutum ya kama ruwa, istinja'i, kama ruwa, wal wudu, da kuma sace alwala. Shi kadai ne abin da ce wajaba akan mutum idan an samu fitar mai wadi. Haka kuma ko maziyi ma, shi ma baya bata azumi. Abin da ce wajabtarwa shine mai kama ruwa da sace alwala. Na'am. Umurul muftira aw mufattira, abubuwan da ce karya azumi. Min al mufattirat, daga cikin abubuwan da ce karya azumi, ta'ammudul akl wa shurb, mutum ya ci ko ya sha da gangan. Mutum yana ji yana gani, ya sani, kawai ya ɗauko abinci ya ci ko ya ɗauko abin sha ya sha, azumin sai ya karye. Wa ma fi ma'anahuma, da abin da ce da ma'anar abinci da abin sha. Ma'ana duk wani abin da asalinsa ba za a ce da shi abinci ba, amma idan mutum ya saka shi a jikinsa zai yi masa abin da abinci da abin sha suke yi, shi ma abinci ne. Kal mahalil mughdiya, kaman wato idan ce mahalil shine a ɗauki wani abu wanda a sa shi a cikin ruwa ya nalke ya zama kamar ruwa. Yanzu misali da zaka ɗauko paracetamol ko kuwa wasu magunguna na vitamins tablet haka, in ka sa cikin ruwa sai ga ya nalke ya zo kamar ruwa. An gane? To irin wannan da za a yi drip, a sa mutum drip da shi, shi kenan sai ga ya koshi kawai, baya buƙata abinci. To shi ma abinci ne. Shi yasa sa drip yana karya azumi. Shi yasa so da yawa ma mutum baya ci abinci ma sai a yi allurai a cikin mai allurai na sa koshi a cikin drip sai a sa mutum. To shi ma abinci, shi ma abin nan ne. Shi ma menene? Abin nan ne. Ko wani lokacin akan doko vitamin kaza, vitamin kaza, vitamin kaza, sai a hada su, sai a yi wa mutum alluras. Shi kenan sai ko kwana da kwanaki baya buƙatar abinci, ya koshi. Wannan ma yana da ma'anar mai abinci. In mutum ya yi amfani da shi, shi ma yana karya azumi. Shine kal mahalil al mughziya, da kuma wato abubuwan da suke kaman abubuwan za a yi amfani su a sa jikin mutum wanda suke sa koshi. Wa ghasilil kula, da wanke koda, kamar wanke kodan da ake wa masu dialysis ke da ko da ake mutum. Ka san jini ne za a fitar a wanke a mayar, amma in za a mayar da shi sai an hada shi da wasu abubuwa wanda suke sa mai mara lafiyar mai kuzari. To saboda haka wannan ma idan mutum yana da azumi aka yi mai wannan dialysis ya karya masa azumi. Wanke koda shine gasilul kula. Wa nakl dam, da sanya wa mutum jini, ma'ana kara wa mutum jini, shi ma yana kara, yana abin nan. Yanzu astaghfirullah, idan mutum bai da jini a jikinsa, za a zo da shi kamar zai mutu, zai mutu, zai mutu. Da an kara mai jini kawai sai ga kawai ya murmure. An gane ko yayi ƙarfi. To shi ma in an ka kara wa mutum jini, karin jini na yana karya azumi, domin shi yana abin da abinci da abin sha suke yi. Muna fahimta? Na'am. Saboda haka ci da sha da duk abin da ce da ma'anar ci da sha yana karya azumi, ko da ba da baki aka dura wa mutum ba. Aljima, saduwa da iyali yana karya azumi. Anzala aw lam yunzil, ko mutum ya fidda mani ko bai fidda mani ba, ya karya azumi. Wa kadhalika listimna, haka ko mutum ya yi amfani da gabansa ya fitar da mani, bi ikhrajil mani amda, ta hanyar fitar da mani da gangan, yana karya azumi. Alhijama, yin ƙaho yana karya azumi. Wa tabarru'u bidam, da kuma bayar da jini, mutum ya ba da jini, ka je a dibi roba ɗaya ko roba biyu a jini a jikinka. Dama kar mu manta karatu mu na farko mun ce abubuwan da ke karya azumi suna da abu biyu. Akwai wani abin da shi fitansa ne ke karya azumi, akwai wani abin da kuma shi shigarsa ce abin nan. So shi yasa kaga mani in ya fita yana kawo mutum rauni, amai fitansa ne yana kawo mutum amai, abin da mai rauni. To shi yasa wanda ya cire jini don ya ba wani, kaga yana da ma'anar fitan mani ko kuwa ma'anar amai, to shi kuma yana karya azumi. To saboda haka wanda aka dura mai jini, kaga kamar me wani abu ya shiga ne ya karu, shi ma yana karya azumi, domin yana yin abin da abinci da abin sha suke yi. To saboda haka a nan wanda ya bayar da jini, yana bayar da jini yana karya azumi. Shi yasa idan ya zama lalle lalle a da rana ake buƙata, to mutum ya bayar kuma ya karya azumin shi. Amma idan har za a iya, a ba yanzu ba, nan da awa kaza ce buƙata, kuma kafin lokacin zai iya sai ya sha ruwa, to ya bari in ya sha ruwa sai ya ba da jini. Ƙaho da kuma bayar da jini suna karya azumi. Ta'ammudul qai, mutum yayi amai da gangan.
Ya kakaro amai da kansa har yayi amai, wannan ya azumi sai ya kare. To Annabi ce, man galabahu alqai, man istaqa'a, man zara'ahu alqai fala qada alayhi, wa man istaqa'a faqa'a fa alayhi alqada. Duk wanda amai ya rinjaye shi yayi amai, ba ramuwa akan shi, ai ba shi ya nema ba. Amma wanda kuma ya kakaro amai da kansa har yayi amai, to ya sace azumi na wannan ranar. Kullu ma nafada ila al-halq amdan, duk abin da ya zarce ya tafi ga makogoron mutum da gangan, ya karya azumi. Walau an tariq al-anf, ko ta hanyar hanci ne, ko ta hanyar hanci ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayan ku ya zo wajen alwala, Annabi yana koyar da sa, yana ce mai da ya zo ce wa ba ya ce menene, wa balik filistin shak illa an takuna sa'ima. Yace masa in ka zai wajen shaka ruwa, ka kai mutuka wajen shaka ruwa, sai dai idan kana azumi. Ka kai takasansan da zai iya zarcewa. Domin me? A likitance idan mutum ya kasa cin abinci da baki, ta ina ce dura ma abinci? Ta hanci. To hanci, duba, wannan yana daga cikin wato mu'jiza na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya ce mai azumi yayi takasa wajen shaka ruwa. Domin me? Kamar yadda ya ce masa mai wajen kurkuren baki ya kurkura sosai, amma in yana azumi yayi a hankali. Haka kuma wajen shakar ruwa. Don waɗannan hanyoyin guda biyu hanyoyi ne ta hanyar su ana iya mai, ana iya, mutum yana iya cin abinci. Sai sa mutum ya da baki shine asali. Idan bakin ya gagara, sai a sa bututu, sai a ringa dura mai ta hanci. To saboda haka duk abin da ya zarce ya shiga makogoron mutum da gangan ko ta hanyar hanci ne, ka qatratul anf, kamar maganin da ake diga hanci. In dai kaga mun ce na ido da kunne babu laifi ko mutum ya je abin na makogoro, amma in dai na hanci ne ya diga ya tafi ya ji shi a makogoro, abin ya abin nan azumi ya abin nan ya samu matsala. Ina fata an fahimta. Al-bukharu alladhi yatakaththaf, tiriri. Idan ce bukhar shine tiriri wanda yake tashi da kauri. In ya tashi da kaurin, daga baya kuma sai ya zama kamar ruwa. Irin wannan idan mutum ya shaka wannan ya tafi ya shaka wannan tiririn, in ya shiga saboda yana da kauri, daga baya kuma sai ga ya zo mai kamar ruwa, kaga zai sauka. Wannan yana karya azumi. Al-bukhar alladhi yatakaththaf sa'ilan wa yadkhulu al-halq, in yaso sai ga kuma ya shiga mai, ya shiga makogoron mutum, wannan ma yana karya azumi. Wa yushtaratu fi at-taqtir an yakuna aliman dhakiran, wa yushtaratu fi at-taftir an yakuna aliman dhakiran mukhtaran. An shardanta waɗannan abubuwan da aka lissafa a nan kafin su karya azumin mutum ya zamo aliman, yana sane, zakiran, ba mantuwa yi ba, yana tune, sannan mukhtaran kuma yayi shi ne a bisa raɗin kansa, ba tilasta shi aka yi ba. Idan mutum yayi akan jahilci bai sani ba, wataƙila sabon musulunta ne, sai ya yi ɗaya daga cikin wannan bai san ba, sai ce kai yana karya azumi. Kaga wannan jahilci ya yi mai ya ɗauke masa tunda bai sani ba ne. Domin me? A ka'ida ta musulunci doka ba ta hawa kan mutum sai ya sani. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Na biyu, mantawa yayi, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Kaga saboda mantuwa yayi, to yanzu ya tuna. Shi yasa wanda ya ci, man nasiya fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqa. Annabi ce duk wanda ya manta ya ci ko ya sha, mantuwa ne, to ya cika azumin sa. Abin da ya ci ya sha na Allah ne ya shayar da shi, Allah ne ya ci da shi, bonus. An gane? Muhtaran kuma a bisa raɗin kansa yayi, wanda aka tilasta shi, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. An tilasta shi kawai yana azumi, Allah ya kiyaye, ya fada a hannun makiya, sai suka ce masa sai ya sha ruwa, kuma ga bindiga, kuma da gaske suke, ko kuwa ta an harba wani ma yana gani, sai ya karɓa ya kurba, in ya je can kuma ya gogo bakinsa kuma ya ci gaba da azumin shi. To tilasta shi aka yi. Saboda Annabi ce mai rufe an ummati al khata'u wan nisyan wa mastukrihu alaihim. An ɗauke wa al'ummata kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta suka aikata. Na'am. Khurujud dam min as-sa'im, fitan jini daga mai azumi. Idan mai azumi yayi azumi sai jini ya fito daga jikinsa. Na'am. Khurujud dam bil hijamati yufsidu as-sawm.
Fitan jini daga jikin mai azumi ta hanyar hijama, ta hanyar ƙaho, yin ƙaho yana bata azumi. Li hadisi, saboda hadisi na annabi ce aftara al hajib wal mahjum, mai ƙaho da wanda ce makaho duk sun karya azumin su. An gane? Yawwa, musamman ma irin kahon da ake a wancan lokacin, ja ɗin nan, to da wuya ya ja kuma wani abu bai zarce ba. An gane? Yawwa, annabi ce mai ƙaho da wanda ya ce duk azumin su ya karye. Wa kadhalika khuruju damin kathir bi ikhtiyar al-insan, haka kuma fita jini mai yawa a bisa zaɓin mutum, mutum ne da kansa shi ya zaba haka din ta faru, sai jini ya fita da yawa. Ka tabarru bidam, kamar wajen bayar da jini. Kaga ai wajen bayar da jini ya sa fitar da leda guda, to kaga wannan jini ne mai yawa. Allah ya kiyaye, da wannan za a kwaranye shi a kasa, sai ga cewa babban al'amari ne. To saboda haka kaga wannan mai na kare azumi don jini ya fita da yawa. Kaga wannan da zai kaga a bisa raɗin kansa ne, ba wai wani abu ne ya yanke shi ba. Yawa, yufsidu sawm, wannan yana bata azumi. Wa inda darurati yaf'aluhu wa yaqdi. Mala ya ce idan ya zama tilas sai mutum ya ba da jini, to mutum yayi kuma ya rama azumin. Amma bai zama darura ba, mutum ya bari sai ya aje azumi. Ma kharaja min insani bi ghairi ikhtiyarihi, duk abin da ya fito daga jikin mutum ba da zaɓin sa ba, sai jini ya fito, kan ru'af, kamar habo, wakal jurhi bisikin, wakal jarhi bisikin, kamar mutum ya ji rauni ta hanyar wuƙa, yana yanka wani abu bisikin, sai wani abu ko reza ya yanke mutum, ko wani ƙarfe ya sauke mutum, sai jini ya ta fita, komai yawan wannan jinin, azumin sa bai karye ba. Wal hawadis, da kuma accident, ya ce kamar accident ya faru haka, sai ga mutum ya ji rauni, azumi, jini ya ringa fita, wannan bai karya masa azumi. Fa innahu la yufsidu sawm walau kana kathira, wannan ba zai karya azumin sa ba ko da jinin da ya fita yana da yawa. Amma wanda ya fita a bisa raɗin mutum, kamar mutum ya bayar da jini ne, to wannan kam azumin sa ya karye, kada ya yi. In kuma ya zama dole ya yi, kuma ya rama wannan azumi na wannan ranar. Khuruju dam yasir ka dam alladhi yu'khazu litahlil, fita jini ya fita jikin mutum kaɗan, kamar jinin da akan ɗauka don aje a yi gwaji. Ka je asibiti sai aka kawo wannan dan abin da aka ja jininka don za a je a yi gwaji, wannan babu laifi, bai karya azumi. La yu'athir fi sawm, wannan ba zai wani tasiri ga azumi ba. Gasilul kula, kaga mala ya sace maimaita wannan saboda muhimmancin sa, tunda nan yayi cewa khurujud dam min as-sa'im, fita jini ya fita daga jikin mai azumi, sai sa cewa ghasilul kula, ma'ana wanke koda. Ghasilul kula alladhi yatatallabu khuruj dam, mala ya ce wanke koda wanda ya ce buƙatar fitan jini, litankiyatihi, don tsabtace jinin, thumma ruju'ihi, sa'an nan mayar da shi kuma maratan ukhra, sa'an a sace mai da shi kuma ma idafatin mawadil mughziya, tare da haɗa ma wannan jinin wato sanadarai da za su sa mutum ƙoshi da kuzari, ila dam, zuwa ga wannan jinin, yu'tabar mufattiran, wannan aiki wato ana ɗaukar sa a matsayin abin da ke karya azumi mai azumi. Wa yakdi ayyamul ghasil, in yaso wanda ke da wannan larura, idan azumi ya ƙare sai ya rama ranakun da aka ɗauka ana masa wannan wankin koda. In haka dan ya faru sau 5 ne a cikin azumi, kaga yanzu sai ya rama kwanaki 5 kenan. Muna fahimta? Sai malaci ayyuhal mubtala, ya kai wanda Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, isbir alal bala, kai haƙuri da wannan jarabtawar. Sai kuma ya ce ayyuhas sahih, ya kai mai lafiya, ihmadillah alal afiya, ka gode wa Allah lafiyar da Allah ya baka. Ka gode wa Allah lafiyar da Allah ya baka. Allah mun gode maka akan lafiyar da ka ba mu, marasa lafiyar mu kuma Allah ya ba su lafiya. Qat'u siyam, idan mutum yayi azumi, mutum yana dama ya ce bari ya yanke azumin ko ya ce buƙata. Man shara'a fi siyami, duk wanda ya soma azumi, thumma badalahu an yuftir, sanan yaga cewa kai bari ya kare azumin. Fa in kana naflan, idan azumin na nafila ne, na litini ko Alhamis ko 13, 14, 15, ko dai wani azumi na nafila kawai yake yi, kasit min Shawwal, kamar azumi na kwana 6 na watan Shawwal, fala haraja alai, babu laifi akan shi ya aje azumin, inda azumin nafila ne, kamar sittu Shawwal mutum yake yi, ko azumin Alhamis, ko azumin litini, ko azumin 13, 14, 15 na nafila mutum yake yi, sai ya waye gari wata rana ya ɗauka, Sai yana ganin cewa bari ya aje, babu laifi a kan shi. Domin Annabi ya ce as-sa'imu al-mutatawwi'u, mai azumi na tatawwi'i, amiru nafsihi, shine jagoran kansa, shike da ikon kansa. In sha asama, in ya ga dama ya ci gaba da azumi, wa in sha aftara, in ya ga dama ya aje azumi. Ba tilas ba ne kamar na farilla. Na farilla ne in ka ɗauka ka ɗauka kenan. Amma wancan in ka ɗauka, abin da ake so ka cika. Amma wani abu ya gitto, mutum yana ganin bari ya aje, in ya aje babu laifi. Dama tun farko kai ka sa kanka. Shine ma'ana almutatawwi'u. Ma'ana idan ce tatawwi'i, aikin da mutum ya ɗaukan ma kansa zai yi voluntary, ba wai an tilasta shi ba. To saboda haka wanda ya ɗau azumi irin wannan shine jagoran ragamar azumin a hannunsa yake. In ya ga dama ya cika azumin, in ya ga dama ya aje, amma cikawar shine abu mafi aula. Ina fata an fahimta. Wa in kana sauman wajiban, idan azumin da mutum ya ɗauka azumi ne na wajibi, ka qada'i Ramadan, kamar azumi na ramakon Ramadan, azumin yanzu ramuwa yake a mana Ramadan, kaga shi ma wajibi ne. Au nazar, ko azumi na bakance, ya sha alwashi cewa zai yi azumi kaza. Asalin annadru shine mutum ya sha alwashin yin aikin da asalinsa ba farilla ne akan shi ba. Kamar mutum ya ce ya rantse da girman zatin Ubangiji, duk ranar Alhamis muddin yana raye yana lafiya sai ya yi azumi. Shi kenan, duk ran da ya waye gari cikin koshin lafiya yake, wannan azumi ya zama farilla akan shi. In bai yi ba sai ya rama. Muna fahimta? Yawwa. To kaga shi bakance shine mutum ya yi rantsuwa ɗaukan ma kansa aikin da asalinsa ba farilla ne akan shi ba. Asalin wannan aiki mustahabi ne, ko mu ce nafila ne, ko mu ce sunna ce. Amma yanzu ya hada da rantsuwa ce wannan aiki, shi kenan. To ya zama farilla akan shi wannan aiki. To idan mutum ga azumi irin wannan ya shiga cikin azumi na me? Na farilla. Irin wannan azumi da zai rasu bai yi ba, to dole a rama masa, don man mata wa alaihi sawmu sawma anhu waliyuhu. Irin wannan azumi dole sai an rama masa, waliyansa, makusantarsa, danginsa, yan uwansa, dole su rama masa wannan azumin. Domin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan wani ya zo ce, ya Manzo Allah, akwai azumi na bakance akan mahaifiyata, bata yi ba har ta rasu. Sai Annabi ce, in da ana bin mahaifiyarka bashi, zaka biya? Sai ce, eh, zan biya. Sai ce, to bashin Allah shi ya fi cancanta a biya. Bashin Allah shi ya fi cancanta a biya. So kamar azumin ramakon Ramadan, au nazar ko na bakance, au kafara ko azumi na kafara. Kafara ko ya kashe mutum a bisa kuskure, ko kafara na zihari, ko kafara na rantsuwa. To duk waɗannan azumummuka a matsayin farilla suke, suna matsayin wajibi ne. To idan mutum yana yin wannan azumin, in wannan ne, to dole mutum ya cika. Fala yajuzu lahu alfitr min ghairi uzur. To irin wannan azumi mutum ya ɗauko, baya halatta ya aje sai da larura, sai da wani uzuri. Rashin lafiya ya taso masa, shi ce sai ya sha, baya da zai yi. Ina fata an fahimta. Ko kuwa a tafiya ta gaggawa ta zo masa, zai yi tafiya, kaga ba tafi kuma shari'a ta ce mai ya aje azumi, wannan zai aje azumi. Ko kuwa in mace ce larura na al'adanta ya zo mata, to kaga dole ta aje azumi, domin mace mai haila ba ta azumi. Ina fata mun fahimta. So sai da kalmar kamar rashin lafiya. Fa in aftara min ghairi udhrin, idan wannan azumin muka na ramakon Ramadana ko na bakance ko na kafara, irin wannan azumin, idan mutum ya karya wannan azumin ba tare da wani uzuri ba, wajaba alaihi alqada, wajibi ne ya rama. Yana rama azumi ne sai ya aje ba da uzuri ba, to wajibi ne ya rama, kuma ya rama wannan ranar. Ina fata fahimta. Dama ai wannan ranar tamkar kamar me bai azumin shi ba, sai ya rama. Wajaba alaihi qada zalika al-yawm ma'a tauba, wajibi ne ya rama wannan ranar fa tare da me? Tare da tuba. Ya nemi tuba a wajen Allah, ya tuba cewa ba zai sace wannan din ba. Amma idan larura ne ta gitta yasa ya sha wannan azumi, to wannan babu laifi a kansa a insha Allah. Da fata abin da muka karanta daidai, Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.